Sarauniya TV, tashar al'umma.
Alima? Kinga, shige.
Za ki wuce ko sai na yi tsalle na dire a wuce?
Wuce mana ki je. Lallai yarinya nan. Da shiga da ita ciki, ni ma gani nan. Shakiya. Sa. Au, na ce ba za ki gaya min inda kika je kika kwana ba? Wallahi idan ba ki gaya min inda kika je kika kwana ba, wallahi yau in na rinka tafkakki a gidan nan, na lahira sai ya fi ki jin daɗi. Ba za ki gaya min ba na ce? Au, to tsaya kina yi min matsai ido, ba za ki gaya min abin da na tambaye ki ba. Mariya, da Allah ba ni buta in shiga ban ɗaki. Kuma kar ki yadda ki batta ta sauke hannunta har sai na fito daga ban ɗakin. Zan zo in ga abin da take yi. Ni da ke ne in na fito.
Karuwa mai kyau da daddare. To nawa ya baki? Munafuka. Ke, wannan yarinya, wannan yarinya. Au, ni kike zagi? Ni kike zagi?
Ni kika zagayen nan? Ni zaki zagan min iyaye? Me na miki? Inna lillahi, ƙarya zan miki, sharri zan miki.
La'ila, Mariya, kuka kuma? Me ya kawo kuka?
Wallahi in ba biyayyan aure ba yadda za a ce wannan yarinya ta zagan min iyaye.
La ilaha illallah Muhammad. Alima ce ta zage ki? Ke Alima, kika buɗe bakinki kika zage ta ko? Kya ga yadda za mu yi da ke a gidan nan.
Hai, yanzu wannan yarinya ko wani hali take ciki a yanzu? Haƙiƙanin gaskiya abin da yarinyar nan take gaya min in dai haka ne, ba makawa sai sun cutar da ita. Domin babansu ba magana wanda yake ji sai ta matarsa. Hai. To kai banda abin ka Sardauna, kai da ba garinku ba zuwa kai bautar ƙasa. Ya kamata ka mai da hankali ka yi abin da yake gabanka domin ka samu ka gama ka koma cikin ahalinka lafiya. Amma kuma gaskiya dai ina da burin taimaki yarinyar nan. Tana buƙatar kulawa musamman a cikin halin da take ciki a yanzu. To amma kuma yanzu ko ta ina zan fara? Ban san ta hanyar da zan fara taimakon yarinyar nan ba. Amma dai zan yi iya iyawata domin na ga na taimake ta. Zan gani, zan gwada.
Sarauniya TV, tashar al'umma.